To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Universal Baby Nice gida gida. Asma'un Kanawan Dabo, Asma'un Keffi, Asma'un Kwatano, Asma'un can garin can can ɗin nan dai ba ma sai na gaya muku ba, Sambisa, wasu ce kuma dajin Falgore. To duk da haka daidai inda kuka saka ni dai, Asma'un ɗakin gari, Asma'un Sokoto, Asma'un Zamfara, Asma'un Katsinawan Dukko, Asma'un Jasawa, Asma'u ta 'yan Kaduna, ta 'yan garin Kunkumi, imana 'yan Zaria ba, Asma'u Ikara, Asma'un wannan garin Nasir, ya sunan shi wannan dai, to dai bari in bashi dai ba sai na faɗa ba, ka a ce ban faɗi ɗaya garin ba. To kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata mun ji inda aka ci gaba da badakala an da yarinyar nan, kuma sai muka jikin ce sai shirin gudu.
Gudu na gaba ba?
Gudu na gaba. To wai me ya ci gaba da faruwa?
To, a cikin gudun dai da ya yi na wanda shine babban gudun kenan. Da ya tashi Eh, daman kin ga ya riga na gaya miki ya gama kwashe kayansa.
Gudun wace sa'a ke? To.
To bai da kayan nan ba. Ya tattara wannan gudun na tafiya na ƙarshen sai ya gudu. Da ya gudu, to tunda na riga na ma saba da gudun har na gaji da kai korafin ya gudu ya gudu.
Na gane.
Don wannan yayin nasa wanda in yayi aka lallabo shi aka dawo da shi abokansa, na gaji da bin abokai.
Idan ya dawo sai Yayi yaji kenan, shi yake yaji ma.
Shi yake yaji.
Kai wannan duniya.
To idan na je abokansa suka babbana haƙuri, tun ina iya zuwa abokinsa da mata aboki a saurare ni, in zan tafi a ban kayan abinci a mun kuɗi a waye, na gaji da gudun su da yake yi in je gurin yan uwa, dama yan uwansa na gaya miki ga yanda ake kowa baran baran.
Na gane.
To wannan guda ɗaya da na samu nake yawan zuwa gunsa, wanda da shi aka karɓi wannan kuɗi na tun a farko. Matarsa wacce na ce miki ta je asibiti lokacin da zan haihu aka ce mata gashi gashin nan. Tun suna ji dai suna can rabu da shi da Allah dai suna bayana har ga Allah suna dai jin abin da yake dama kuma sun san halin shi. Har take ban labari ita wace kaddara ce ta sama ni ba mu yi bincike ba ma tun asalin auren mun san wayewa ne. Aka bani aka bashi aure na. Na ce to kin san tunda bincike ba kai za ka yi wa kanka ba, kuma kai aure ne na fara ga ƙuruciya baka san mijin da ya dace a baka ba. To da ya gudu ɗin nan sai da ya wata kusan 4 bai zo ba. Ba zuwa ba aiki. Har aka fara gajiya ma da korafi na, kin san korafi yana da cin rai saboda kin ga duk mutane sun gaggaji da kai, kai ta zuwa kana kawo korafi yau yayi maka kaza, yau yayi maka kaza da gajiya. Kawai sai na haƙura na fuskanci 'ya'yana, na fuskanci rayuwata, dan abin da nake dan ɗauka a makarantar da nake koyarwa da shi muke lallaɓa rayuwa. Wanda Allah ya kawo ko daga abokai ko daga 'yan uwa ko daga mutanen gari aka tallafa mana shi kenan. Muna nan bayan wajen wata 4 kin ga daman ina da ƙaramin ciki lokacin ya girma. Sai wata rana ashe yana ɗauko wannan bazawarar tasa. Kin ga ba na baki labarin cewa 'yan unguwar ni ban fiye shiga wannan majalisar tasu ba.
Haka.
Kuma mun ɗan samu matsala duba da ana ta zagin mijinka biya kasa kaza, kin ga ai ba za ka ji ka ji daɗi ba. To kin ga ba na fita daga harkar su ba a lokacin, tunda kin ga ai za su zauna su yi majalisa a kai na mijina bai iya sallah ba waye waye gutsuru tsoma na mata.
Gane.
To ana nan ana nan ashe shi yana da zagayowa tunda ya san da wannan rashin jituwa tsakaninmu da su. Da shi fa muke zama yake cewa ai ni tunda da hankalina da ilimina wannan zaman titin bai kamata a yi da ni ba, su dai tunda ƙauyawa ne waye waye. Sai ya koma ya kwashe wannan zagin sai ya gaya wa matan nan. Inda mata ne na unguwa marasa kamun kai, sai ya zo ya tsaya a cikin su. Sai ya gaya musu cewa wai ai asiri nake mai.
Na gane.
Na mai asiri sai yadda na yi da shi yanzu Allah ya taimake shi asirin ya karye, gashi na kore shi ma daga gida. Ni ce a gida.
Shi ya ba.
Eh, sai ashe sun san baya nan yana zuwa ke har ta kai ta kawo anta Asma'u suke yake ɗauko bazawarar. Ya kawo musu.
Su ƴan unguwa?
Ƴan unguwar wa'annan mata. Kin ga ni ban san ta ba.
Shi ai ya saba da su?
Sabawa i da su da ni yake nema ya min tashi tawa gidogar da ya shirya a kaina. In suka gani sai kiga ana dariya, ni ina nan wai ina tarfa kaina asiri ba a san miji baya nan ba, in kwana da 'ya'yan nan in tashi da su. Mu tafi gurin aiki mu dawo, in kai su islamiyya da yamma in zo in rufe gida in yi abin da ya dace. Ashe shi yana zuwa gidansu, cikin su da wannan majalisa da ya san ai ya san suna majalisar. Sai ya fuskanci lokacin da bana nan.
Sai ya je.
Sai ya zo ya kira ɗaya daga cikinsu, ko kuma in ya gansu akan hanya, ko kuma in ya tarwata. Da ke daman abin da jahilci a ciki.
Sai ya ce musu gashi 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 gashi, zance ba zan gaya miki suke ta yi a tsakaninsu. Yana kawo ta unguwa da magariba haka har ta raba dare su zauna ta yi ta ba su labari, su yi ta ba ta labari haka dai a tsakaninsu. Ai gashi nan ni da bana kula kowa yanzu, ai ga wacce zai aura za su ringa kula ta kaza kaza. Ni duk ban sani ba. To da abu dai ita ai abu ranar ina zaune da tsohon cikin nan ya zo sai ta buga min gida. Da ta buga gida wannan babbar yar tawa tana da man ɗaukar kujera ta taka sai ta cire jamlak. Sai ta cire ƙofa, tana cire sai ta ce mata ina umman ki, sai ta ce tana ciki, sai ta ce gashi ki bata ki ce in ji wani. Ni kuma da na ji ana gashi a bata sai na taso. Ina tasowa sai na zo na tsaya, ina tsayawa ita kuma ta mai da kai ta sauka ta fita daga gidan, daga tsoron gidan. Sai na karɓi zungureriyar takarda na duba, na gani ya aiko min da saki ne guda uku. Idan na ga zan iya in zauna, in ba zan iya ba in tafi.
Wa ita wannan Ita aka aiko ta ka
Ita bazawarar. Ita aka aiko ta kawo takardar, ta zo ta buga gida.
To.
Sai babbar yar ta wacce ta taɓa batan nan aka taɓa sace, sai ta ɗauko kujera ta aje a tsoro, sai ta taka sai ta zare jamlock.
Ke kina ina?
Ni ina cikin gida.
Na ga.
Da aka buga dama da ke cikin nawa ya fara tsufa. Sai na koya mata, sai ta aje kujera, sai ta hau kujera, sai ta cire jamlock. Kin ga kowa ya sai shigo kuma ya tadda ni. In ina zaune ban san ina ana ka zaune a buga ka tashi ɗin nan. To da ta buɗe gidan sai ta ce, sai na ji tana umma na tana cikin gida, ta ce gashi ki bata. To da na ji muryar mace ce ana gashi a bata sai na taso. Dab da zan zo ita kuma dab da tana fita.
To fa.
Sai na karɓi abin a hannun yarinyar, takarda ce gashi nan ya sake ni saki uku, bashi hanji ne.
To.
Kin ga kenan kuɗi na da aka gina gidan. Don haka in tafi, in na ga kuma ba zan tafi ba ni na sani shi dai gashi nan. Na karanta ai ko na ɗauki yarinya ta na goya, daman dab da magariba ne. Na ɗau ƴata wannan da nake goyo mai sikila nan na goya, na kama hannun babbar ga ciki muka kama hanya muka tafi. Na kama hanya na tafi gidanmu, na je na samu babana na gaya mai. Sai ce to shi kenan kada a yi ƙasa a gwiwa, ya ɗauke ni muka samu a Daidaita Sahu muka tafi gidan wannan wan nasa. Wanda yana ɗaya daga cikin wanda aka karɓi wannan kuɗi da shi. Aka karanta mai. To a can ma mu ba mu san gidogar da ya haɗa ba. Sai cewa ya to shi kenan tunda ya sake ta ai ta saku. Don me isa za ta hana shi zama a gidan? Tunda ta hana shi zama a gidan, ni yanzu me zan ce muku? Ai ni yarinyar nan na ɗauka tana da hankali, ashe hankalinta na banza ne.
To.
Sai ya ringa faɗa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ce to ai shikenan ba komai. Na haƙura. Sai baban na ya ce to in koma gidan in je in zauna, shi wannan mutumin tsoro yake bashi zai iya siye da gidan nan. Eh bashi ne ai hanji ne, duk inda yake in ya nemi kuɗin ta ya neme ta ya bata.
To.
Haka na je na zauna cikin nan nawa har ya tsufa, ba zuwa ba aiki. Wahalar duniya ta yau da ta gobe. Wallahi in gaya miki Anta Asma'u, sai ya zagaye ina makarantar nan da nace miki ya kai ni ina koyarwa. Sai je ya samu mai makarantar. Sai yake ce mata wai ta kore ni.
Ita ma?
Eh, a makarantar. Shi yanzu baya tare da ni, ni na shi ya kawo ni, kuma yanzu ya zo ya ce ta kore ni.
Subhanallah.
To da ke kabila ce gaskiya. Sai ta ce mishi to shikenan, bata dai ma dai dan fahimci hautar tasa sosai ba. Sai ta aika aka kira ni. Sai take gaya min da turanci cewa mijina da ya kawo ni yanzu ya zo ya ce ta kore ni. Idan bata kore ni ba, da abin da ya faru da ita kar ta neme shi.
To.
Ita kuma tana jin tsoro, ita ba 'yan nan ba ce. Tun da ya faɗa haka bata san me zai zo ya faru ba.
Zai je ba.
Don haka a yi haƙuri. Na yi ƙoƙarin in mata bayani in fuskantar da ita dai duk abin da muke ciki, tun da daman ban taɓa gaya wani a makarantar ba.
Na gane.
Sai ta nuna kawai dai ita ta fahimce ni, ta kuma tausaya min, amma fa mu haƙura da wannan aikin, ita tana jin tsoro.
Saboda kare na ta sana'a.
Yauwa, saboda kare na ta sana'a, tunda har ya gaya mata wai shi ma da yake mijina ya gudu. To ita ta kore ni kafin ita ma ta zo ta gudu ta bar mun gwan.
To.
To kin ga abin da ya tsorata ta. Sai na ce mata to shikenan, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Na ɗauki ‘'ya'yana, ‘'yata babbar tana aji, na je na ɗauko ta, na ɗauki ƙaraman na goya. Na kama hanya da tsohon ciki na taho, ina tafa ina kuka, na rasa ma ina zan yi.
Yaya za mu yi?
Na rasa ma ya zan yi a rayuwata. Daman wani kuma a lokacin wata yayi nisa. Sai nake roƙonta akan cewa dan Allah ko za ta taimaka ta yi lissafi tunda wasa ya kusa ƙarewa, bai fi 'yan kwanaki ba, ta cire min abin da yake haƙƙina na aiki ta bani. To sai ta nuna ita fa gaskiya ba ta da kuɗi, in je sai ta neme ni. Ita dai a yanzu take so in fita in bar wannan makaranta. Ina ce mata to shikenan ba komai. Ina tafi shiru shiru, ta neme ni, ta neme ni, ta neme ni, ba ta neme ni ba. Wata ya ƙare.
A kira ni a irga kwanakin da ne ba a kira ni ba. Ga lokacin kusan lokacin haihuwa ta ma, ina tunanin tunda kin ga ba awo ba scanning. Ina tunanin ma lokacin haihuwan ne. Ciwo yau da gobe, ga bakin ciki ga bacin rai. Kuma daman sai na yi wannan albashin nake samun abin da zan siya mana mu ɗan lallaɓa, duk da koda ba zai kai mu wata ba. In ɗan sai dai magungunan ta na sikila na asibiti, in ɗan sai abin da ya dace. Ga ni ma ina fama da BP tun haihuwar wannan mai sikila sai ya zama mana permanent. To shine dai haka na rasa yadda zan yi, haka za mu kwana da yaran nan ba mu ci ba, mu wuni da su ba mu ci ba, yunwa ta ishe ni. Haka zan kamo hannunsu muna tafi, suna kuka ina kuka, don lokacin cikin ya kai tsufan da ba zan iya goya ta ba. Haka za mu fito bakin titi mu tsaya a bakin hanya mu yi ta kuka, mu yi ta kuka, mutane a zo tambayar duniya a tambaye ni, ba abin da zan ce wa kowa saboda kuka ba zai bar ni in faɗi komai ba.
Ba kya magana.
To haka dai zaki ga a siyo ‘'ya'yana biredi, su in aka tambaye su za ce yunwa suke ji, su abin da suke faɗa kenan. Za a ki ga an sai mana biredi an ba su kuɗi 200, 500, haka zaki ga mun haɗa kuɗi. Mu taho kan hanya muna tafi suna cin biredin nan, in tsaya a shago in sassai mana duk abin da muke da buƙata da wannan kuɗin. Gobe ma haka za mu kuma fita mu tafi bakin titin nan muna kuka, su suna yi ne ina yi.
To kamar bara kuke kenan ko?
Ba bara muke ba, kawai dai in kamo hannunsu muna tafa ne dai muna dai kukan dai.
To.
Ba wani za mu tambaya ba kuma wani gida za mu je ba, kawai dai in muka fito Yauwa, za mu fito har sai mun zo bakin hanya.
Amma an taimaka muku dai za ku karɓa.
Inda dai za mu zo babban titin unguwa, motoci mu ƙara dawowa a kafa.
Sannan kuma ku ƙara dawowa gida? Kun yi wannan siye-siyen
In muna tafa muna siye siye kuma muna ciye ciye, kafin muka fita da yunwa za mu dawo da ƙoshi.
Ikon Allah. Bara ce dai a fakaice.
A haka to a fara ce a fakaice ka.
Gaskiya tunda to ai sai an ba ku kuke.
Yauwa. Sai an ba mu za mu dawo. To muna dai Gidan muke dawowa, dan in naje gida ma za a ce in yi haƙuri, rayuwa kowa haka yake fama, in koma in na zo ma dai ba daɗi.
Kuma gidan kuke dawowa gidan nan?
To sai na haƙura, muna nan muna nan muna nan, na ƙara komawa ran nan na sami mai makarantar, na ce dan Allah ta yi haƙuri ta mai da ni aiki. Ta ce ita wala ba abin da ne mata. Amma wanda ya kawo ni ga abin da ya faɗa, idan ya nuna mata shi ma yanzu abin da ya kore shi daga gare ni da zai gaya mata, ita ma da za ta haƙura ma ta bar garin. To ita bata ma san me ina ta dosa ba. Nan kuma yan unguwa an gani mai dariya na yi, mai ɗauke kai na yi, mai tausaya min na yi, kowa da irin yanayin yanda zuciyarsa take.
Tunda ya je ya yi zantuttuka mabambanta.
Kuma na gaya miki kullum zai kawo nan bazawara da daddare.
Ina yake kata?
Gurin wa'annan mutane da suke majalisa. Kuma kin ga na samu matsala ne, saɓani da makotan nawa ta sanadiyar yana da ya kasa sallan nan, ana gutsuri tsomar abun, ni mai miji sai na tari faɗan.
Kika tara faɗan.
Shi kuma sai ya amfani da shi tunda ba ma shiri. Ya manta a kansa ne rashin shirin.
Haka.
Sai ya dawo da abin raddi a kaina, sai ya koma sai suka kulle da su. Su ma ba tare da mazajensa sun san suna tare da shi ba.
Su ma duk sani kawai cikin mata.
Mazaje Eh, ya shiga cikin mata sai ya zama aminansa, har yake ɗauko nan bazawara da ta kawo min takardar saki yake kawo ta cikin unguwa.
Majalisa.
Majalisa.
Tunda suna majalisa.
Eh, da haka ta san ni gar, ta san ni, ta san ƴaƴana. Ni kuma ba tare da na san ta ba.
Na gane.
To ana nan ana nan muna dai cikin wannan rayuwa. Har na gaji na rasa yadda zan yi. Kuma gashi ina takaita miki. Akwai lokacin ba na gaya miki na fara karatu ba? To karatun na wace da dai a haka dai da wahala da wahala, daman muna shekaran ƙarshe. Dan irin su projects waye duk ƙawaye ne suka man.
Na gane.
To aka zo dai aka ce mun ma result ya fito. Na je zan karɓa a wannan makaranta, aka nuna ma ai gaba ɗaya akwai ina da matsaloli. Matsala ta ɗaya ma na daɗe ban zo ba, na kusa shekara ma ban zo ba. Na karɓa wannan result ɗin tunda daman mun gama. Na dinga kuka, aka ce sai aka lissafa mun kuɗin da ya kamata in biya, sai na biya 57,000. Na zauna na ringa kuka ina birgima da tsohon ciki da yara, da kuma duk kukan da nake ‘'ya'yana su ma za su yi. Har aka kai ni ofishin deputy provost a lokacin. Ta tausaya min, na ba ta labarin halin da nake ciki. Ita ta biya min wannan kuɗi.
Allah sarki.
Ta kuma ringa ɗan taimaka min, ta sa aka tafi da ni gidanta, ta zo aka haɗa mana kaya, aka ba ‘ya'yana sutura, aka ba da nima. Muka dawo gida. Sai Eh, aka bani result ina ko wata biyu bai ba da yin hakan aka bani.
Aka baki result.
Na zo dai na zauna wahala iya wahala, ran nan na rasa yadda zan yi. Sai na ce gaskiya ni dai bari in tafi kotu. Sai na fito na samu a daidaita sahu. Kafin in je kotun, Hizba na fara zuwa. Na je ofishin 'yan Hizba na karanta musu, suka kira shi a waya. Ya ƙare musu zagin tsaman nama.
Su ɗin.
Wallahi ya ce ba zai zo ba. Na rasa inda kin ga na gama da abokai, na gama da 'yan uwa, na gama da dangin shi, to ina zan kai ƙararsa?
An tafi hukuma.
Na tafi Hizba.
Ta.
Hizba kafin Hizban kuma akwai ƙungiya da ake ta vigilante. Su na fara zuwa na kai wa karar abin. Suka neme shi iya neman duniya, na basu nan ba ya ki sauraron su.
Bai zo ba.
Bai zo ba. Da na je Hizba aka kira shi, aka Mishi nasiha ya ki zuwa, an kai mai nasiha ta waya akan ya zo ya ki zuwa. Sai suka ce to ai shi kenan.
Ina. Suka gama mai suka mai nasiha.
To a lokacin Hizba suka yi mai nasiha a waya ka cewa su sulhu suke, ba wani abu za su yi ba, ku kun isa ku kira ni, ya ci mutuncin su.
Mm. To.
Da na zo suka gaya min ga yadda suka yi da shi. Sai na ce to, da na tafi sai mutane su aka ringa ban shawara, aka ce ai kotu ita ce kat.
Mm.
A lokacin kawai sai na tattara shi na watsar da wannan batu na Hizba.
Mm.
Sai na je na samu guri haka a area wajejen da nake, sai na fara lesson na ƙananan yara haka, kullum duk wata 500, in kuma kullum ne ₦50.
Mm. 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 Na gane.
To da Allah ya sa na samu wannan lesson, kin ga ƴaƴana ba sa zuwa makaranta guda biyun nan.
Mm.
Sannan zan samu 50 50 ɗin da zan je in mana cefa ne mu samu abin da za mu ci.
To.
Sai muka daina fita wannan titin.
Su kuma kina koya musu karatun a gida?
Eh, su yaran ba.
Mm.
Sai muke lesson ɗin da yaran da na mutane.
Na gane.
Sai ya zamana sai Allah ya ringa ɗan ɗaukaka abin.
Mm.
Muna samu kullum har za mu yi cefane, har mu yi girki ma, ba ma sai mun ci abin da ba sai an dafa ba, kaman ko gari ko kunu haka na siyarwa.
Mm.
Har za mu ɗora tukunya ma da wannan lesson ɗin.
Mm.
To muna ɗan lallaɓa lesson ɗin nan, muna ɗan lallaɓa lesson ɗin nan, sai Allah ya sa wa abin albarka. Sai ɗan bunƙasa haka. Dan na sami yara sama da 60 ga 'ya'yana 500 500 a wata.
Mm. Mm.
Sai kiga na samu kusan 15,000 har 20 ma.
Mm.
To ana nan ana nan kawai sai ran nan ga wasu mutane bagatatan mota guda.
Ta.
Ai na buɗe makaranta illegal. So eh, don haka yanzu ma ni ana ma tuhuma ta da sammaci saboda ba a daɗe da yin Ebola ba a lokacin.
Ba tare da To fa. Mm.
Don haka sai na zo na amsa tuhumar ma da na buɗe wannan makaranta ta lesson. Da ke sai ne kuskuren fitar da uniform.
Ah, eh, to shi ma dai da a ce eh.
Gare ɗaki ɗaya ne, shago ɗaya ne, amma sai ne musu uniform. Ni kuma na yi uniform ɗin ne saboda 'ya'yana yawan wanki.
Na gane da a ce Mm.
Aka zo na zauna na yi ta kuka ina birgima, na yi ta kuka ina ba su haƙuri, suka ce su fa sai sun tafi da ni.
Taɓi jam, subhana.
Suka kama hanya suka tafi da ni, aka kori kowane yaro, aka sa jan kwaɗo aka datse shagon.
To fa.
Ni kuma aka tafi da ni da 'ya'yana don su banni ma in je in canja 'ya'yana kaya, suka ki.
Kuka tafi.
Muka kama hanya muka tafi. Na je na karanta musu duk yadda abubuwan suke. Suka ce to ai ni gashi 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 wani mutum ne ya kawo ƙara, aka lissafa min shi tsaf, na san shi ne.
Shi ya zo yauwa sai ki ce to ai shi ne mai gidan.
Eh, shi ya zo ya yi reporting. Saboda a lokacin makarantu ma sai an wanke hannu kan a shiga, kuma ba cunkoso a aji, sai da face mask. Ni kuma gashi lesson nake yi, kuma 'ya'yan da yawa, kawai sai je ce musu ai makaranta na buɗe.
Eh, na gane. Mm. Na gane. Lokacin corona kenan.
A lokacin corona kenan.
Yauwa, eh, ba Ebola ba, corona.
An yi corona. Ok, corona ce, eh, haka ne.
Mm, tunda ita ce wanke hannu da su waye.
Eh, ita ce wanke hannu.
Eh.
To shine fan gaya miki sai suka ce to ai tunda haka ne ma sun bani dama in je in ci gaba da yin wannan lesson ɗin da nake yi.
Mm. Mm.
Sannan su ma har a lokacin suka yi mana alkhairi, suka tallafa mana da kayan abinci.
Kin ji ko?
Su kowa dai ya alawa dare da halinsa ya la'ance shi a lokacin. To shi kenan ga miki sai ya gudu, sai ya bar garin.
Mm.
Da ya bar garin ina nan ina nan ina gudanar da lesson ɗin nan, yara jinya, kin san sikila tana da ɗaukar hankali.
Sosai.
Kullum sai ya zamana a cikin jinya muke, kullum sai ya zamana a cikin jinya muke, kullum sai ya zamana a cikin jinya muke. To haka sai ta sa hukumar asibitin ta ce duk garin da yake a neme shi, ai akwai hukuma a can.
Mm.
Akan ta tirsasa shi ya ɗauki nauyin wa'annan 'ya'ya.
Na gane.
Lesson ɗin da nake ma sai na gagara yi, tunda zan je asibiti in sati 2, in sati 3 in fito. In na fito sai na ƙara neman tara jama'a.
Mm.
To kin ga in yana ɗaukar nauyin yau nauyin 'ya'yansa ni ai zan ji da sauƙi.
Za su ta mm. Sosai kuwa.
To shine fa a can muka je nake neman ina ne kotu.
Mm.
Aka yi min kwatance ga kotu da na gano inda yake da zama kenan.
Mm.
Aka ce min ga kotu nan, na je na shiga. To da na je ma ni ban san ya ka'idojin abubuwan suke ba. Kawai ana nuna min aka sauke ni da ke wajen azahar ne.
Mm. Mm.
Ashe an tashi daga shari'a ne.
Na gane.
Alƙalin ya shiga can ba sai na ɗan irin ɗan hutawa ya ci abinci ya sallah. Kawai ne da aka ce min sai nake tambaya wata mata ina ne zan ga alƙali, ta ce ai ga ɗakin sa nan.
Mm.
Kawai sai na doka kai.
To fa.
Ina zuwa na tarar da alƙali yana zaune yana cin abinci.
Mm.
Sai danna ƙararrawa. Kafin ya danna ƙararrawar ina shigowa sai na faɗi na fara kuka. Sai ya rabu da ni, sai danna ƙararrawa aka zo. Sai ki tambaya wace ce ni, ya aka yi na shigo.
Shi ne.
Kawai sai suka hau faɗa su ma'aikatan kotun. Ki hajiya malama, ki tashi ki fita banza, me ya kawo ki nan, saboda me zaki shigo nan, wa ya gaya miki ana shigowa? Ni duk ban san ya abu yake ba.
Mm.
Alƙalin nan sai ce su rabu da ni. Aka ƙyale ni. Na ci kuka na na gama, shi ma ya gama cin abincinsa ya gama komai.
Mm.
Sai da na yi kuka har wajen ƙarfe 3 ina wannan ɗaki nasa, har ya fito ya je ja sallah.
Mm.
Suka yi sallah suka dawo, ya tambaye ni na ba shi labari, na kwashe duk abin da yake ciki na gaya mai. Sai ya ce to shi kenan.
A nemo shi a ina na san zan same shi, ga masinja aka tafi. Aka je aka zo da shi.
Can inda kika same shi.
Baya inda na same shi.
Na mai gano gidan kenan da yake
Eh, dama sai da na gano da ke akwai wata kusan na san ta haka, na je garin na gurin ta har na gano inda yake. Muka zo gaban hukuma, ya gaya wa alkali, ya mishi irin tambayoyi dai da suke a shari'ance. Me aikin ka, me ya ce ko ya rawa, kuma yana DJ yana MC, aiki ne ma ya kashi garin. To ya ake ciki, wa'annan 'ya'yanka ne, 'ya'yanka ne, wannan wace ce, matar ka ce, ka gudu ka bata gaba ɗaya dai. Alkali a lokacin har yasa aka yi mai bulala 20.
A za a mu kuma ga lokaci ya mana bulala ta ma'anin. To, ma sauraro, sai dai a tsaya, sai dai in ce sai dai a tara a shiri na gaba. Bulala ce ina ga ta fara taɓa ni nima. Ma'asala.